Ana iya gane su cikin sauƙi saboda irin salon rayuwarsu. Da dama daga cikinsu ba su yi dogon karatu ba, amma suna rayuwar gata, ana kiransu Sakawa Boys. Wasu daga cikinsu shekarunsu ba su wuce 18 ba, kuma suna samun dubban daloli ta hanyar damfarar jama'a a intanet. A wasu lokuta maza na fitowa a matsayin mata don hira da maza a intanet, suna nuna musu cewa suna ƙaunar su. David, wanda ba sunansa na gaske ba ne, yana da shekaru 25 kuma ya fara wannan sana'a tun 2013.
I am not well educated.
Ban yi dogon karatu ba, kuma iyayena matalauta ne. Ni ne ɗan fari a gidanmu, saboda haka dole ne na samo kuɗi ko ta yaya domin kula da kaina da kuma 'yan uwana. Na san cewa abun bai dace ba, amma ina samun maƙudan kuɗaɗe.
Irin wannan zamba ta intanet dai ta sa ƙungiyar Financial Action Task Force ta saka sunan Ghana a jerin ƙasashen da ke halalta kuɗaɗen haram a 2012. Sai dai hukumomi sun ce suna ɗaukan matakai.
If there's anyone out there
Idan akwai wasu jama'a a waje da ke jin cewar an zambace su ta hanyar intanet daga Ghana, to muna kira gare su da su tuntuɓi ofisoshinmu na jakadanci da ke waje. Za su ba mu duk wani bayani akan al'amarin.
Duk da haka, babu wata kwakwarar hujja da ke nuna cewa gwamnati na samun nasara akan Sakawa Boys, kuma ana fargabar cewa hakan zai iya janyo wa ƙasar mummunar asara.